Kano daga Dutsen Dala, tarihin kafuwar Kano da bunƙasarta. Jama'a, a yau za mu duba wani muhimmin al'amari wanda shine asali kuma tushen kafa masarautar Kano, wato dai zuwan Bagauda, wanda ya kasance sarkin Kano na farko wanda ya haɗe dunƙulalliyar ƙasar Kano, kuma ya kasance sarkin Kano na farko a tarihi. Shi dai Bagauda ya kasance ɗan Bawo, jikan Bayajidda. Mahaifinsa Bawo ya kasance sarkin Daura, kuma Bagauda shi ne ya zo Kano daga Daura bayan mahaifinsa ya umarce shi da ya zo Kano ya ci ta da yaƙi domin kafa tsarin sarauta a Kano. Lokacin da Bagauda zai taho Kano daga Daura, ba shi kaɗai ya zo ba, ya zo tare da wasu aminai ko kuma fadawansa masu ƙwazo waɗanda suka taimaka masa wajen kafa masarauta sabuwa, wato masarautar Kano, tare da mamaye duk ƙabilu da suke rayuwa cikin ƙasar Kano kafin zuwansu. Daga cikin waɗannan fadawa nasu akwai Kududdufi, Buram, Akasan, Isa, Darman da Goruba. Waɗannan rukuni na fadawa ne suka taimaka wajen kafa tsari da tabbatar da mulki a Kano. Har wa yau daga waɗannan sunaye ne aka samo sunayen wasu hakimai ko kuma sarautun hakimai da ake amfani da su yanzu a masarautar Kano. Misali, Ɗan Buram, Ɗan Isa, Ɗan Darman da Ɗan Goruba. Wannan yana nuni da cewa tasirin Bagauda da fadawansa ya ɗore har zuwa zamanin yau. Kafin zuwan Bagauda, Kano bata kasance ƙasa guda ba. Akwai jama'ar da ke zaune a Dutsen Dala ƙarƙashin shugabancin ƙabilar Dalak, wanda Barbushe ya jagoranta, kuma jikokinsa suka ci gaba da ɗorar da tsarin mulkinsu. Da kuma mafarauta da sauran al'umma da suke zaune a alƙaryu a faɗin ƙasar Kano. Wannan rarrabuwa ya hana ci gaba da haɗin kai tsakanin mazauna ko kuma ƙabilun ƙasar Kano zuwa ƙarƙashin shugabanci guda ɗaya. Amma zuwan Bagauda ya canza komai. Ya zo da ra'ayin haɗin kai da tsari wanda ya zamo ginshiƙin kafa masarautar Kano da muke ji a yanzu. Lokacin da Bagauda ya zo Kano, sai ya fara da wanzar da zaman lafiya. Ya yaƙi shugabanni masu bautar tsumburbura irin su Jankare, Biju, Bodai da Ribau, waɗanda suka addabi jama'a da matsafanci. Bayan ya kashe wasu daga cikinsu, sauran mabiyan suka sallama suka bi shi. Bayan haka ne Bagauda ya ci gaba da ƙarfafa mulkinsa ta hanyar daidaita al'umma. Wannan zaman lafiya ne ya ba shi damar yaɗa mulki zuwa sassa daban-daban na ƙasar Kano da arewacin yankin ƙasar Hausa. Sarkin Kano Bagauda ya fara zama a Ɗurami, daga nan ya koma Talautawa, sai ya zauna ga Zargawa, kafin daga bisani ya isa Sheme, wacce ita ce ake kira Kazaure a yau. Wannan tafiya ya yi fafatawa da garuruwa da dama cikin ƙasar Kano, har da Gubusani, Dauri, Gazawuri, Ɗan Gefe, Fasataro da Baƙin Bunu. Daga waɗannan garuruwa da ya ci, sai sauka suka bi shi. Wannan ya nuna jarumta da ƙarfin gwiwa na Bagauda wajen kafa masarauta mai ƙarfi da ɗorewa. A Sheme ne Bagauda ya kafa babban sansaninsa na mulki, wato fadar mulkinsa, wato dai gurbin da garin Kano yake a yanzu. Bagauda bai iso gare shi domin kafa mulkinsa ba, ko da yake ya zo ya yaƙi ƙabilar Dala, ya kuma kafa sansani na wasu mabiyansa, sai dai ya koma Sheme. A nan ne ya ci gaba da hayayyafa da tsara lamuran mulki na ƙasar Kano baki ɗaya. Masana tarihi na ganin cewa ya koma kusa da danginsa ne, wato dai Sheman da ake kira Kazaure yanzu ta kasance ba ta da nisa da Daura, wanda yake asalin garinsu, garin iyayensa, inda iyayensa suke sarauta. Hakanan zaman lafiya da ci gaba ya ba shi damar cusa tsarin mulki da shugabanci cikin jama'a. Wannan ne ya janyo sha'awa da ƙaunar jama'a a gare shi, musamman mutane na ƙasar Kano baki ɗaya a wannan lokaci, wanda hakan ya ba shi damar yin shekara 64 yana mulki. Bagauda ya rasu a Sheme bayan ya kafa sabuwar masarautar Kano. Ya bar zuriyoyi da suka ji gaba da tafiyar da mulki, kuma daga gare su ne aka samu sarakunan Kano har zuwa ƙarni na 19, lokacin da aka gudanar da jihadi na Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Wannan zuriya tasa da suka dinga mulki tun daga lokacinsa har zuwa jihadi Su ake kira zuriyar gidan Bagauda. Zaman mulkinsa ya kafa tarihin da ya ɗore sama da ƙarni 10, wato shekara 1000. Wannan gado ne ya ƙarfafa tsarin sarauta a Kano har zuwa yau, kafin jihadin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Mulkin Bagauda ya kawo zaman lafiya da ci gaban tattalin arziki wanda ƙasar Kano bata taɓa gani ba kafin zuwansa. Tsarin zamantakewa da tsarin mulki ya ƙarfafa. Ya sauƙaƙa hanyoyin ciniki da rayuwa a tsakanin jama'a. Haka kuma tsarin da ya shimfiɗa ya sa shigowar addini da ilimi cikin sauƙi a nan gaba. Wato dai sarakunan da suka biyo bayansa. Wannan ne ya sa Kano ta bunƙasa ta zamo cibiyar tsari ko kuma cibiyar mulki ta ƙasar Hausa, ilimi, al'adu. Irin hangen nesan da Bagauda ya nuna ya zamo darasi ga duk mai neman shugabanci har zuwa wannan zamani. Masana tarihi kamar su Dr. H. Palmer da Shehu Bello sun bayyana cewa ba za a iya ambaton tarihin Kano ba tare da Bagauda ba. Kai, tarihin Kano ma ba zai cika ba sai an fara ambatar Bagauda, domin kuwa shi ne ya kafa masarautar ya kuma kasance sarki na farko wanda ya ɗebe shekaru da yawa har 64 yana mulki. A ƙarshe muna cewa Bagauda ya bar gadon tarihi, tsari da darussa masu amfani. Ya nuna cewa shugabanci na gari yana buƙatar hikima, jarumta da sadaukarwa. To jama'a, wannan shine takaitaccen tarihi da muka kawo muku na zuwan Bagauda Kano da kuma yadda ya kafa masarautar Kano. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin ci gaba da bayani akan yadda sarakuna suka biyo bayan mulkin Bagauda, kuma da yadda aka shimfiɗa mulki da yadda ƙasar Kano ta kasance. Sai an ji.